Bismillahirrahmanirrahim. Tattabara kashi na 14. Da wuri Mahbub ya fita gun aiki yau. Bayan fitar shi, kamar kullum Fanan na zaune a falo ita da yaranta tana musu wasa, sai dariya suke yi abin gwanin burgewa. Turo ƙofar falon aka yi aka shigo ba tare da sallama ba. A gigice Fanan ta ɗago kai don ganin mai shigowar. Sai a lokacin ta tuna bayan fitar Helen mai taya ta reno bata kulle ƙofar ba. Nadiya ce tsaye suna kallon kallo, hankalin Fanan in yayi ya tashi daga ganinta, hantar cikinta sosai ya kaɗa don ta san Nadiya a hotunan bikinsu da Mahabub. Ke wace ce? Cewar Nadiya cikin isa da ƙasaita. Matsewa Fanan ta yi ta ce sallama ce. Ya tsara fuska Nadiya ta yi ta ce nan ba gidan Mahabub ba ne? Maza da ita Fanan ta yi ba tare da ta bata amsa ba. Hakan ne yasa Nadiya cewa salam. Wassalam Fanan ta bata amsa. Ina son amsa ta, nan gidan ba na Mahabub ba ne? Nadiya ta sake faɗi. Gidansa ne, akwai matsala ne? Cewar Fanan don ta kau da tsoronta a ranta gudun ta ga gadon baccinta. To ke me kike a gidansa har da su tarkacen yara, ke wace ce? Cewar Nadiya cikin fushi. Ni matarsa ce, uwar 'ya'yansa, yara kuma duk tarkacensu a gidan ubansu suke. Kin ga shi ba zai ga sun yi tarkace ba ai. Wawan marin da Nadiya ta ɗauke Fanan da shi yasa ta yin shiru bata shirya ba. Kar ki kuma faɗa min wannan zancen banzan. Mijina ni ce kaɗai mallakinsa, bayan ni ba shi da wata mata, da haka ki kiyaye kafin na sa ki raina kanki. Kin yi kuskuren marina, amma na baki bashi. Duk ranar da kika kuma gigin kai hannunki jikina zaki sha mamaki. Cewar Fanan a kausashe, tana kaiwa nan ta tura 'ya'yanta suka bar falon zuwa ɗakin Mahabub ɗin, suka bar ta tsaye ita kaɗai cikin waswasi. Fanan na shiga ɗakin wayar shi ta kira, aiko cikin fara'a ya ɗaga wayar ya ce Dadi na ya aka yi ne? Lafiya lau baby, dama baƙuwa kai daga Nigeria, ta faɗi a tausashe. Shiru yana ɗan nazari kamin ya ce Nadiya ko? A sanye ta ce eh ita ce. Rintsa ido ya fesar da iska sannan ya buɗe ya ce gani nan zuwa gidan kin ji ko? Yana faɗin haka ya kashe wayar ya miƙe ya nufi gidan, ransa na masa susa. Nadiya ko sai Safa da Marwa take falon gidan, ranta na mata zafi, kanta gaba ɗaya ya kulle, ta rasa me za ta yi ma. Minti 30 ya sada shi da gidan nashi, da sauri ya fito a mota ya shiga falon. Da sauri Nadiya ta waiga ɗin ta ga waye. Mabub ne tsaye yana binta da kallo, bai ce mata komai bai sa kai ta wuce. Ya wuce ta zuwa gun Fanan don ya ga a wani hali take. A fusace Nadiya ta mara masa baya, yana shiga ɗakin ita mata shiga tana huci. Ta ce ni zaka gani ka wuce Mahabub, wallahi na fi ƙarfin wannan wulaƙancin, kuma yanzu ba sai an jima ba ina son in san wannan kucakar. Zaman me take a gidan nan? Wace ce ita da wannan yaran? Ta faɗi a fusace. Baba ya ɓace ce zaman aure take a gidan nan kuma matata ce, yara kuma nawa ne. Ya bata amsa ba tare da tunanin komai ba. Bakin ta har kakkarwa yake ta ce nufin ka kayi aure ba tare da sanin Hajiya ba ko wani naka, ni ka yaudara? Ta faɗi hawaye na biyo idonta. Da sanin wani ko ba da sanin wani ba, wannan ba abu ne da ya shafe ki ba. Mata dai tawa ce kuma 'ya'yan ma haka. Bana son tashin hankali yasa na zo da iyalina nan. In har kin san shi ya kawo ki to zo na maida ki airport ki koma, ya faɗi yana nuna mata hanya. Wallahi ƙarya ne Mahabub, baka isa ba ka tozarta ni, ba inda zani. Haba, na yi mamakin rashin kula ni bayan ka zo nan, ashe ka ajiye madadina a nan, to wallahi ba zai yiwu ba. Dole Hajiya ta zaɓa maka wacce ta fi so, don wallahi ba zan zauna da kishiya ba. Kanki ake ji, ni dai na gama magana, duk ma wanda zaki faɗa ki faɗa masa, matata ce uwar 'ya'yana. Yana kaiwa nan ya ja ta suka fice daga ɗakin tana kuka. Bai ajiye ta ko ina ba sai spare ɗakin gidan. Kan gado ya wurga ta sannan ya bi ta. Daga ni mayaudari, ba abin da zaka faɗa ni in gansu, don cuta ce ta gidan duniya ka gama yi min ita. Ka daga ni na ce, cewar Nadiya cikin karaji. Daga ta yi kamar yadda ta buƙata sannan ya zauna, ita ma miƙewa ta ta zauna tana ci gaba da kukanta. Tun kan na aure ki nake tare da Fanan, nake son ta, amma haka na daure na barta na aure ki, sai daga baya na je na aure ta ita ma, kuma kamar yadda kike gani har haihuwa mun samu. Da haka ki ji da kyau, ba ke ba wallahi ko Hajiya ba za ta raba ni da ita ba. Dama na so rarrashin ki ne ba wai don ki rufa min asiri ba, sai dai kawai an miki kishiya baki sani ba. Cewar Mahabub ba tare da damuwar komai ba. Wannan damuwar ka ce, amma ni wallahi sai an yi duk bala'in da za a yi, ba zan zauna da waccan abar a kishiya ba. Don wannan cin mutunci ne, ta faɗi tana hawaye. A gurinki kenan, amma ni a gurina ta zo a yadda nake son mace ta zo, ba ta da wani aibi, da haka ki san me zaki dinga faɗi a kanta. Kuma bala'i da kike kiran za a yi, to ba a nan gidan ba, sai dai ko ki koma inda kika fito sai a yi bala'in a can, amma a nan ba zai yiwu ki zo ki ɗaga mata hankali ta kasa shayar min da 'ya'ya da kyau ba.
Mabub, har gorin haihuwa kake yi min? Ta faɗi a fusace. Duk yadda kika ɗauka, ni dai na faɗa miki. Yana kaiwa nan ya tashi ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Kifewa ta yi a gurin tana kuka mai tsuma zuciya, ta rasa akan me ya kamata ta tunani. Shi ko yana fita ɗakin, Fanan ya koma inda ya samu ba ta ciki sai dai mai renon yaran tare da su. Juyawa ya zuwa kicin inda ya samu tana haɗa abinci. Ya ce cikin raɗa, "Ba kya gajiya ko madam, har kin shigo kicin?" Ta ce, "Ga baƙuwa mun yi, ai dole a zo a yi mata girki." Ta ɗauko hanya, ta faɗi tana murmushi. Jiyo da ita yana murmushi, tabbas Fanan ɗin shi ta mori hali, shi yasa yake son ta. "Kina da kirki sosai, maza to ki kammala, bari in je in yi wanka dan ba zan koma ofis ba sai na ga yanayin zaman naku," ya faɗi yana murmushi. Ita ma murmushin ta ita ce, "Dama ka je kawai baby, zan kula, matsala ba za a same ta daga ɓangare na ba." "Na sani Fanan, bani dai in zauna da ku, hankali na zai fi kwanciya." Yana kaiwa nan ya mata kisa goshi ya wuce. Ci gaba ta yi da girkin nata har ta kammala, ta shirya komai akan dining, sannan ta wuce ɗakin nashi don ta yi wanka. A can ta kimtsa tunda a ɗakin nata tana da kayan sawa. Ko da ta shiga samu ta yana shirin shiga wankan, kallo ta bi shi da shi ta ce, Me ya hana ka yin wankan tun ɗazu?" Murmushi ya kamo ta ya ce, "Ke nake jira ki zo." Bata ce komai ba don ta san ba za a wanye lafiya ba. Bayan sun fito suka rankaya zuwa ɗakin da Nadiya ke ciki, hannayen su riƙe da juna. Nadiya bin su ta yi da ido kawai don abin da ya girme ka sai dai ka kalle shi, bakinta ya gaza cewa komai. Kan kujera suka je suka zauna, sannan Mabub ya ce, "Nadiya, da ke da Fanan makullan sirri na ne, saboda ku mata na ne, duk wata matsala da zan shiga kafin kowa ku ne farko cikin ku, ba wacce na aura don in wulaƙanta ta. Kowaccen ku na aure ta ne da zuciya ɗaya. Ina da kawaici akan abubuwa da dama, amma ba zan yi ba akan wacce ta ce ba za ta zauna lafiya da ni da abokiyar zamanta ba. Mabub, let me clear it to you. Ni Nadiya na fi ƙarfin wulaƙanci. Wallahi baka isa ka haɗa ni kishi da wannan abin ka ce ba zan magana ba, sai dai ka ce Fanan ma ne na tuno fuskarta. Ba ita ce tsohuwar 'yar blue film ɗin nan da ake haskowa TV tare ba ne? 'Yar blue film ɗin da social media kam ba inda ba a san ta ba." Bata ƙarasa abin da take so ba ta faɗi ba, Mabub ya ɗauke ta da mari fuska biyu. Da gudu Fanan ta fice daga ɗakin tana kuka, jikinta na karkarwa. "Ni kamara Mahabub akan waccan tsinanniyar?" Ƙara kwashe ta yi da mari mai rai a ɓace ya ce, "Duk ranar da kika kuma kiran uwar ‘'ya'yana da wannan sunan, wallahi sai na datse igiyar auren da ke tsakanina da ke, za ki san kin yi kuskure." Yana kaiwa nan ya fice a fusace. Fanan na zuwa ɗakin ta haɗa takardunsu ta yi a jaka bayan ta kulle ƙofar ɗakin. Da yake bizar su an yi ne akan za ta zo haihuwa, shi yasa ta haɗa komai, ko kayan sawa bata tsaya ɗauka ba, ta goya ɗaya a baya ta rungumi guda biyu, ta rataye jakar kayan abincin su wacce ta sa takardun a ciki. Baba ko da ya zo ya ji ta kulle ƙofar, masallacin da ya a bayan gidan ya wuce da nufin in ya dawo ya same ta, sai da tabbatar da Mabub ya tafi masallacin don ta dubi lokaci ta san bai wasa da sallah. Ta fito da kulle ɗakin nata sai ficewarta daga gidan, idon tana zubar da ƙwalla. Taxi ta hau da sauri ta ce kai ta airport. Babu su ya ja suka tafi. Ko da suka je airport ɗin, jirgin da za shi Najeriya sai ƙarfe 9 dare zai tashi. Tiket ta siya ta cike duk abin da ya dace ba tare da damuwar komai ba, ta adana kanta inda ta san ko ya biyo bayan ta ba zai ganta ba. Ko da Mabub ya zai ƙara taɓa ƙofar ya ji a kulle, zaton shi kulle kanta ta yi, da haka ya shiga yi mata magiya akan ta zo ta buɗe, amma ba a kula shi ba. Ko kaɗan bai zaton ba ta cikin gidan ba, haka ya ta ƙwanƙwasa ƙofar har wajen ƙarfe 10 na dare, bai da niyyar barin gudan. Mai ce ta fito daga ɗakin ta zo ta same shi, ta ce cikin harshen Turanci, "Madam fa bata nan, na ga fitar su isar da yara, ina mata magana ma bata ji ni ba." Da sauri ya cakumo ta ya ce cikin fusata, "Ta fita fa kika ce." A gigice ta gyaɗa masa kai. Da sauri ya koma ɗakin sa ya ɗauko spare key ya sa ya buɗe ɗakin. Drawer da suka sa takardun zaman su ƙasar ya nufa da gudu, yana zuwa ya ganta a buɗe ba komai a ciki. A gigice yake bincike ko ina na ciki ya ga ko ta bar mishi nashi, sai ya ga duka ta haɗa da su. Da gudu ya fice daga ɗakin ya faɗa mota ya ja da mahaukacin gudu ya nufi airport, yana kiran lambar ta amma a kashe take. Ko da ya zo airport samu ya jirgi mai tafiya Najeriya ya ɗaga awa 1:30 da ta wuce. Babun zamewa ya zauna da masa gurin, idanuwansa na zubar da ƙwalla, a hankali yake furta, "Fanan, akan me zaki min haka? Ba fa ni na yi laifi Fim ba, ko dama jira kike ki samu ƙofar yi min hakan? Haba Fanan, kin tafi da passport ɗina, ta ya zan biyo ku? Baki kyauta min ba Fanan, ya faɗi cikin kuka. Da ƙyar ya tashi a gurin ya hau mota yana haɗa hanya. Aiko gidan da bai isa tafiya ba kenan yayi accident. Nadiya na gida ta ji ana buga ƙofar gidan bayan an mata bel, dan bata yi niyyar zuwa ta buɗe ba, dan tun bayan fitar shi ta zo ta tambayi mai aikin Fanan kan abin da ya faru, ta faɗa mata. To zaton ta shine sanda ta je ta buɗe ganin jami'an tsaro ne sosai tsoro ya kama ta. Bayan sun nuna mata ID card ɗin ne suke sanar da ita Mahbub ya yi hatsari, yanzu haka yana asibiti. Bata wani damu sosai ba don ta san saboda Fanan ya yi hatsarin. Komawa ta yi ta yafo gele ta bi su a baya zuwa asibitin. Ta sha matuƙar mamakin ganin halin da yake ciki, in ban da rai mai alfarma zaton ta ma ya mutu ne, sosai ba ta tausayi, yayin da gefe ɗaya kuma yake ba ta haushi. Fanan ta isa Najeriya lafiya, kai tsaye gidan aurenta ta nufa, don ita dama bata taho da sunan ta tafi gidansu ba ne. Samu ta yi gidan nasu a gyara fes, don mai gadin gidan kullum sai ya gyara kamar yadda Mahbub ya umarce shi kamun su tafi. Ajiye 'ya'yan ta yi da ke ta faman kukan gajiya da rashin sabo. Wanka ta fara musu da ruwa mai zafi, sannan ta ba su abinci, ita ma ta yi wankan. Ta nufi kicin ta sama kanta abin da za ta ci. Sai bayan ta ci ta ƙoshi ne ta dawo hayyacinta. Kewar mijinta ce ke bin kowane sashi na jikinta. A haka ta lallaɓa kusa da 'ya'yanta da ke bacci, ita ma ta kwanta. Bacci ya awon gaba da ita mai cike da mafarki mara daɗi. Mahbub sai da ya kwashe wata guda a koma. A duk tsawon lokacin Nadiya ke amsa wayar hajiyar shi, inda ta shaida mata baya jin daɗi ne sakamakon ciwon haƙori da yake. Likita ya hana shi magana sai dai chatting. Hajiya bata kawo komai ba, sai Nadiya ta chatting da su a mazaunin Mahbub ɗin. Ya jima haka sannan ya farfaɗo, ko da ya farfaɗo ba wai lafiya ce da shi ba, don kuka da marar shi yake gefe guda na ciwo, sai Fanan kawai yake kira, wanda hakan sosai yayi wa Nadiya zafi, duk da ba ita ke jinyar shi ba, ma'aikatan asibitin ne, amma ai kullum tana kan hanyar zuwa, amma shine don wulaƙanci za a kira wata Fanan. Likita ne ya buƙaci ganin Nadiya, bayan sun gaisa ne ke shaida mata matsalar Mahbub. Madam, mijinki ya kamu da matsala a ƙodar shi wacce guda ɗaya ta lalace, ɗaya kuma bata da ƙarfin riƙe shi, dole sai an masa dashen ƙoda. To ba mu da donor, shine yasa na shaida miki in akwai yadda za a yi ko ke a gwada ki a gani in zaki iya bashi. A zabure ta miƙe ta ce, wai ni in ba da ƙoda ta? Allah ya kyauta, wallahi ba zan iya ba. Tabɗijan. Dama ban sanar da uwar halin da yake ciki ba ne, zato na zai warke. To amma tunda abin yana neman rayuwar shi, akwai buƙatar in sanar da ita su zo su gana. Tana kaiwa nan ta fice daga ofis ɗin zuwa ɗakin da Mahbub ɗin yake. Tsayawa ta yi a kansa, a hankali ya ɗago yana kallon ta ba tare da damuwar komai ba. Ta ce, an ce da shan ƙoda za a yi maka, to ni dai ba zan iya ba baka ba don rayuwa, ni dai ba zan iya baka ba don rayuwa wuya gare ta. Da haka zan je in sanar da mahaifiyarka, in ya so ko ta can ɓangaren su za a samu donor ɗin. Da haka Allah ƙaddara saduwa, in kuma rai yayi halinsa a yafe mu. Tana kaiwa nan ta sa kai ta ficewarta daga ɗakin. Wasu hawaye ne masu zafi ke fita a idanun Mahbub, wanda na baƙin cikin rashin matar shi Fanan ne, yana da tabbacin ita ce ba za ta masa haka ba. Nadiya ta isa Najeriya lafiya, inda sai da ta kwana 2 da zuwa sannan ta je gidan iyayen Mahbub ɗin. A falo ta samu Momi, bayan sun gaisa Momi ta ce cike da mamaki, Nadiya, to ina Mahbub ɗin kika baro shi? Glass ɗin idon ta gyara sannan ta ce yana can rai a hannun Allah. Daga haka ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar da ita, har aurensa da matar da ya aura da dalilin ciwon nashi. Tana direwa ne ta ƙara da cewa, to ko a zamanin nan ko kin ga ai kyautar ƙoda ba abu ne mai sauƙi ba, shi yasa ne tahowa ta. Ta ƙarasa batun tana taunar cingam. Jikin Momi ɓari yake, ta rasa me ke mata daɗi, bakin ta sarƙewa yake. Ta dubi Nadiya ta ce, a zato na koda ba za ki bashi ƙodar ba, za ki tsaya ki yi jinyar shi, in ma mutuwa zai yi ya mutu a gaban ki. Amma Nadiya, shine kika baro min ɗa kika dawo. Momi ta ƙarasa maganar hawaye na biyo idonta. Wai ko kunnen ki bai ji da kyau ba ne? Na ce miki aure fa har da 'ya'ya, cewar Nadiya cikin fushi. Auren da yayi ne abun kallon first ko ka lafiyar shi Nadiya. Zumbura baki gaba tayi ta miƙe ta ce, whatever ma dai, ni dai na baro shi, na bar ku lafiya. Tana kaiwa nan ta ficewarta daga falon ba tare da damuwar komai ba. Momi bata ce komai ba, ta lalubo lambar Faisal ƙaninsa, bugu ɗaya ya ɗauka. Yana gaishe ta bata amsa ba, ta ce cikin kuka, Faisal, ka yi duk mai yiwuwa.
A tanaji private jet da zai kai mu England gobe, dan uwanka na can zai mutu. Ta karasa maganar cikin kuka. Hankalin Faisal ne mummunar tashi, da sauri ya kashe wayar ya taho gida don ya ji me ke faruwa. Da ƙyar ta iya tsaida kukanta, ta yi masa bayanin abin da yake faruwa. Shiru yana nazari kamin ya miƙe ya fice daga gidan hankali a tashi. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Bismillahirrahmanirrahim.